Shahararriyar jarumar TikTok ɗin nan da aka fi sani da Murja Sani, wadda wata kotun shari'ar Musulunci a kwanakin baya ta tura ta gidan waƙafi. Kwatsam kuma kotun ta saka wato Murja Kunya da abokanan nata da ta tura gidan waƙafi sharar asibiti da kuma masallaci. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wanda tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a filin Hoki ta yanke wa jarumar TikTok wato Murja Ibrahim Kunya da abokananta hukuncin sharar masallaci da kuma na asibiti. Abokan Murja maza waɗanda aka gurfanar da su tare da ita, wato Idris Mai Wushirya, sai kuma Aminu BBC da kuma Sadiq Shehu Sharif, za su dinga wato share masallaci na masallacin Murtala, ita kuma za ta riƙa share asibitin Murtala da ke Kano. Sannan kuma kotun ta yanke musu hukuncin ne a shari'ar da aka gurfanar da su kan zargin yaɗa baɗala a kafar TikTok da kuma ɓata tarbiyya, zargin da suka musanta. Gabanin zaman kotun na ranar Alhamis, sai da ta tursasa su zaman waƙafi a gidan yari kan zargin da ake musu. Su dai waɗannan 'yan TikTok ɗin sun kasance suna yaɗa baɗala a kafar su ta TikTok, sannan kuma ana jin su suna wasu kalamai waɗanda ba su kama da tarbiyya ba. Sannan kuma masu ƙorafi sun kai su wato kotu ne domin yanke musu hukunci kan abubuwan da suke yaɗawa a kafafen sadarwa, musamman ma TikTok, ta inda su kuma jaruman suka yi shura a wannan shafi. Sannan kuma an ji mu da cewa ita jaruma Murja Kunya ta fito ta ba da haƙuri kan abubuwan da take yi na TikTok, tana mai ba da haƙuri, amma hakan kotu bata duba ba, sai da aka tura ta gidan waƙafi domin ta je ta girbi abin da take ɗaurawa a shafinta na TikTok. Bayan kuma an tura Murja Kunya wato gidan waƙafi ne, kwatsam shi ma Mai Wushirya kotun ta sa aka yi ram da shi, shi ma ya bi sawun Murja Kunya, domin shi ma sai da aka garkame shi a gidan waƙafi. Muna roƙon Allah dai ya kiyaye mana tarbiyyar mu, sannan kuma ya tsare mana imanin mu, su kuma masu yaɗa baɗala irin su Murja Kunya da kuma ma wasu masu makamancin irin wannan halin, Allah ya shirye su da mu baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Hakanan kuma muna godiya ta yadda kuke turo mana da saƙonnin wato fatan alkhairi. Muna jin daɗi sosai da kuma kasancewa da kuke da mu a koda yaushe, hakan nasara ce a gare mu. Mun gode, bisalam.